أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya haɗa mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan, masallaci mai albarka da yake a Randelit, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan dare na Lahadi, rana ta Asabar, wadda ta yi daidai da 10 da watan 9, shekara ta 2022, wanda ya muwafaka da 23 ko da 4 da watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. A kuma muna nan a cikin suratul Baqara, aya ta 135 za mu tashi a yau insha Allah. Kamar yadda aka sani, wannan tafsirin ana sanya shi a cikin gidan rediyon Murya Adar a kowace rana ta Lahadi daga ƙarhe 10 zuwa ƙarhe 11. A wani ɗan uwa ya ɗauki wannan ɗawainiya, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa mu dukiyarsa albarka. A karatun da ya gabata shine karatu na 21, wannan shine zaman mu na 22 a wannan majalisin. Allah Maɗaukakin sarki baya ya gaya muna irin wasiya wadda Annabi Yaqub ya yi ma ɗiyansa cewa su riƙe addinin musulunci gadan-gadan. Sannan kuma su ma suka ɗauki wannan alwashin cewa lalle za mu riƙe musulunci kuma za mu kwana, za mu mutu akan muna musulmai, kuma ba za mu taɓa saki ba har abada. Allah ya cike mana da cewa tilka ummatun qad khalat, wannan al'umma ta wuce, laha ma kasabat, abunda ta aikata nata ne, walakum ma kasabtum, kuma abunda kuka aikata naku ne, ko wani abunda ya shi za a sakan ka mishi. Allah ce wala tusaluna amma kanu ya'malun, sannan ba za a tambaye ku ba abunda suka aikata. Bayan nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah ya ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Allah ya ce wa qalu, kuma suka ce kunu hudan aw nasara, ku kasance Yahudawa ko kuma ku kasance nasaru, tahtadu, za ku shirya. Allah ya ce qul, ka gaya musu, bal millata Ibrahima hanifan, ba haka ba, ba za mu bi Yahudanci ba kuma ba za mu bi Kiristanci ba, abunda za mu bi shine milla tafarkin Annabi Ibrahim, tafarki wanda yake miƙaƙƙe, wa ma kana minal mushrikin, sannan Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba. Ibn Abbas alaihi rahmatullah, kamar yadda Imam al-Baghawi ya hikaito a cikin tafsirin ta Ma'alimus Sunan, yake cewa mayya mayya cikin Yahudawa da mayya mayya cikin mutane wanda suke Kiristoci, Banu Najran da kuma can cikin Yahuda irin su Ka'ab ibn Ashraf, sun taru waje guda suka ce ma musulmai, ku kasance Yahudawa za ku samu shari'a, babu wani addini wanda yake addini miƙaƙƙe, addini na gaskiya sai Yahudanci. Su ma Kiristoci suka ce ku kasance Kiristoci za ku shirya, ba wani addini miƙaƙƙe, addini na gaskiya sai addini wanda yake na Kiristoci. To in ba wannan addini kuka ɗoka ba, ko ɗayan biyu, Yahudanci ko Kiristanci, to ba za ku kasance cikin shiryayyu ba. Ibn Abbas ya ce shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana abun da suka ambata da cewa waƙalu, kuma suka ce Kunu hudan aw nasara tahtadu, suka ce ma musulmai muminai ku riƙe addinin Yahudanci, Kiristawa suka ce ku riƙe addinin Kiristanci za ku samu shari'a. Allah sai ya maida musu martani da cewa kul ba haka ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce musu bal millata Ibrahim hanifan, ba za mu ɗauki addinin Yahudanci ba, ba za mu ɗauki addinin Kiristanci ba, za mu riƙe addinin Annabi Ibrahim, addini wanda yake miƙaƙƙe, addini wanda yake ya karkace ma duk addinai, addini wanda yake ya karkace ma shirka, addini wanda yake siratul mustaqim, hayya madaidaiciya. Wannan addini shine za mu yi koyi da shi, wannan addini shine za mu yi riko da shi, ba Yahudanci ba, ba Kiristanci ba. Allah ce wa ma kana minal mushrikin, sannan Annabi Ibrahim bai kasance ba, bai ma taɓa kasancewa ba cikin mushrikai. Mushrikai su ne masu bauta ma wani Allah, mushrikai su ne masu haɗa Allah da wani cikin bauta. To Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa ba Yahude ba, kun bai taɓa kasancewa Kirista ba. Allah ce ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan. Annabi Ibrahim bai kasance Kirista ba, kun bai taɓa ma kasance ya ba Yahude ba. To shi yasa Allah madaukakin sarki yayi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya maida musu martanin cewa addini na gaskiya shine addinin Annabi Ibrahim. Kan dan asabkar da Attaura, kan dan asabkar da Injila, Annabi Ibrahim yayi lokacin shi har ya wuce. To taya ku Yahuda kuka san da cewa Annabi Ibrahim Yahudanci yayi? Taya ku Kiristoci kuka san da cewa Annabi Ibrahim Kiristanci yayi? Kaga ko duk wanda bai zo ba lokacin ka ba za ka iya gane abun da ya ba. Da wanda kuke cewa Annabi Ibrahim Yahudanci ne yayi ko Kiristanci ne yayi, wannan da'awa ce wadda take ta ƙarya, saboda shekaru da yawa, shekaru dubaye kandan bayan shuɗewa Annabi Ibrahim aka samu Annabi Musa ko kuma aka samu Annabi Isa. To idan kun ce Yahudanci yayi ko Kiristanci yayi, to wa ya ba ku labari? Wanda yake ba da labari shine Allah ko? To Allah ya ce bal millata Ibrahim hanifan, Annabi Ibrahim abun da ya shine addini miƙaƙƙe, addinin musulunci shine yayi. To kaga kenan wannan da'awa ta mutum ya kasance ba Yahude ko Kiristanci da'awa ce ta ƙarya. Allah ce wa ma kana minal mushrikin, da dai Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba. Allah ya ce qulu, ku ce amanna billahi, mu yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abun da aka sabkar zuwa gare mu shine alqur'ani, wa ma unzila ila Ibrahima, da abun da aka sabko zuwa ga Annabi Ibrahima, wa Isma'ila da Annabi Isma'il dan ɗansa, wa Ishaqa da Annabi Ishaq dan ɗansa, wa Yaqub da Annabi Yaqub jikansa, wal asbati da kuma ɗiyan Annabi Yaqub guda 12 wanda suke da ƙabilu 12, zuri'a 12. Wa ma utiya Musa wa Isa, sannan ku yi imani da abun da aka saukar ma Annabi Musa na Attaura da abun da aka saukar ma Annabi Isa na Injila, wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da duk wani abu da aka taba saukar ma wani annabi to ku yi imani da shi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba za mu tattaɓa rarrabe tsakanin annabawa ba, mu ce mun yi imani da wasu kun mun kafirce ma wasu, wa nahnu lahu muslimun, sannan mu masu miƙa wuya ne da Allah madaukakin sarki. Imam Nasir Sa'di a cikin tafsirin sa Tafsirul Karimur Rahman yake cewa a hazihi al-ayatul karima qad ishtamilat ala jami'i ma yajibu al-iman bihi, ya ce wannan aya mai girma ta tattaro abin da ya kamata mumini yayi imani da shi. Wa'alam, Imam Sa'idi yake cewa ka sani kai mumini, annal iman alladhi huwa tasdiqul qalbi tamma, abunda ake ce ma imani shine zuciyarka ta gaskata da cewa Allah kaɗai ne za a bauta ma. Wa bi hazihil usul, ya ce da wannan usul ne na bauta ma Allah shi kaɗai, wa iqrarihi, da kuma tabbatar da wannan bauta almutadamminu lil a'malil qulub wal jawarih, zuciya za ta kudurce kuma za a ga gaɓoɓinka suna ta aiki nagari. Sannan kuma ya ce wa huwa bi hadzal itibari yadkhulu fihi al-islam, yayin da aka ambaci wannan kalma ta imani to musulunci ma ya shiga cikin ta. Da an ce imani to musulunci ya shiga, ya aka ce musulunci imani ya shiga. Wannan suna bayayyeniya da juna, kowane yana ɗaukar wurin wani. Haka Imam Sa'idi yake cewa sannan kuma wannan ambato da Allah ya ce qulu, ya ce isharatun ila ne bil aqida, wannan yana nuna cewa an ce mutum ya riƙe aqida. Abin da ake ce ma aqida shine bauta ta Allah madaukakin sarki, bauta ta gaskiya, sannan kuma shi kadai ne zaka bauta ma. Sannan duk wasu abubuwa da aka ambata a cikin wannan aya ka yi imani da su, ka kudurce shi cikin zuciyarka. Sannan Malam Sa'idi ya ci gaba da cewa Wa fi qawlihi amanna, ya ce wannan kalma da Allah ya kace wa qulu amanna, ku ce mu yi imani, ya ce mimma fihi sudurul fi'l mansuban ila jami'il umma, isharatun ila annahu yajibu ala al ummati al-ittisamu bihablillahi jami'an. Wannan yana nuna cewa ashe al'umma duk gabaki ɗaya wadda ta ba da gaskiya da Allah, wannan duk yana hawa kansu cewa su yi imani ne da Allah guda ɗaya maɗaukakin sarki. Sannan kuma Imam Sa'idi yake cewa qulu amanna billahi har zuwa ƙarshen aya. Wannan ya ce dalalatun ala jawazu idafatul insani ila nafsi al iman. Wannan yana nuna cewa ashe ɗan adam yana iya nassanta kanshi da cewa shi mai imani ne. Sannan kuma ala wajhi taqid, amma sai ya kadirce, sai ya ce da mashi'a Allah ni mumini ne in Allah ya reda. An gane ko? Waɗancan cikin suratul hujurat menene ake cewa? Qalat la arabu amanna qul lan tu'minu walakin qulu aslamna. Wannan kalma ta musulunci kana iya kace ni musulmi na, baka da kowane shakku cikin zuciyarka. Amma kace kai mai imani na, wannan sai ka kayyade shi da cewa insha Allah, in Allah ya reda ni mumini na, saboda kalma ta imani tana saman kalma ta musulunci. Amma ba za ka iya nassanta ma kanka cewa ni na imani Allah ba, ni mutum na mai imani ba. An gane ko? Saboda mi? Saboda ya gane imani, wani bai gane ba. To kai ma ya aka yi ka gane cewa ka yi imani? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna abubuwa da suke cika imani sun kai 63 ko kuma 73. A ƙawaha aka ce qaulu la ilaha illallah, wa adnaha imatatul adha anit tariq, wal haya'u shuba min al iman. Mutum ya ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan ya kasance duk wani abu da ya gani sama hayya yana cutar da mumini ko musulmi zai kautar da shi. Sannan kuma kumya ma tana cikin ƙa'idodi na imani. To wannan ƙa'idodin guda 63 ko 60 da ko 73, kaga ko in mutum ya riƙe su gaba ɗaya yana yin su a wannan zamani, ban san ko akwai ba. Wanda an san da cewa nutqun bil lisan wal i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarih, yazidu bi ziyadati al a'mal wa yanqusu bi nuqsan al a'mal. Imani shine mutum ya furta ya ce la ilaha illallah, ka yi imani, ka furta lalle ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Daga nan ba ta tsaya ba, sannan kuma zuciyarka ta ƙudurce lalle ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sannan kuma a gaɓoɓinka suna yin wannan aiki na imani. Kana sallah akan lokaci, kana azumi, kana azumin nafilfili, kana sallan nafilfili, kana hidda zakka, kana duk wasu abubuwan da suke na garina. Ba wai ka ce imani a zuci shike ba, amma kuma gaɓoɓinka ba a ganin kana wannan aiki. Imanin mata kenan ko? Imani sai su ce a zuci shike, amma kuma ayyukan su sai a hankali. Kamar yadda mafi yawan mu daga ciki haka nan ne, sai mu ce imani cikin zuciya yake. Lalle imani na a cikin zuciya, amma sai an gaɓoɓinka suna aiki irin na imani. Sannan mala yake cewa wa yazidu bi ziyadatul amal, imani idan kana ayyuka nagari yana karuwa, imani yana karuwa idan mutum na ayyuka nagari. Wa yanqusu bi nuqsaniha, idan mutum yana munanan na ayyuka imanin shi yana ragewa, har ya kai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa imani yana tsuha yadda ka san rigar ɗayan ku tana tsuha.
Riga ta tsuwa ka fidda ka yada, to haka imani yake yi. Manzo Allah, ya za a yi mu riƙe imanin mun kullun ya kasance sabo? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su ku riƙa gayin cewa Allahumma jaddidil imani fi qulubina, Allah ka riƙa sabantar da imani a cikin zuciyoyinmu. Allah ya sabantar da imani a cikin zuciyoyinmu. Allah yake cewa qulu, ku ce amanna billahi, mun yi imani da Allah. Kun ga sai aka ga kalmar Allahu. A wannan yana nuna wannan kalma ta Allah da aka ka Allahu, ba a ce qulu amanna birrahmani ba, ba a ce amanna birrahim ba, aka ce amanna billahi. Wannan saboda girman wannan kalma ta suna Allah, babu wanda yake da irinta, kuma duk duniya an tabbatar da ba wanda aka taɓa suna ma wannan sunan na Allah. Ba wani abu wanda za a bauta ma a ce sunan shi Allahu, ko mushrikai ca suka yi Allata ba Allahu ba, ba za a taɓa samu ba. Shi sa Allah ya kata nan imanin da zaka yi kasance cikakke sai ka imani da Allahu, Allah. Shi yasa in mutum zai shiga musulunci sai ya ce la ilaha illallah, kaga da ita ake fara, ba a ce la ilaha illar Rahman ba, ba a ce la ilaha illar rahim ba, za a ce haka nan ba, sai dai a ce la ilaha illallah. To Allah ya ce wa ma unzila ilaina, da abun da aka sabkan muna, abun da aka sabkan muna akwai alqur'ani ciki, abin da aka sabkan muna akwai sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa utitul qur'ana wa misluhu ma'ahu, an bani qur'ani da abin da yake kwatankwacin shi. Alqur'ani kai imani da abun da ke cikin shi gaba ɗaya daga wurin Allah yake. Alqur'ani kai aiki da abun da yake cikin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha an tambaye menene tabi'unsa, tace tabi'unsa shine alqur'ani. Abunda alqur'ani ya ce ayi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Abunda alqur'ani ya ce a bari, manzo Allah yana barin wannan abun ne. To ka kai ma in kana so ka koyi, kai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka kasance alqur'ani shine tabi'unka. Duk abunda aka ambata cikin alqur'ani aka ce ayi, kana yin sa. Duk abunda alqur'ani ya ce a bari, kana barin sa. To wannan zaka zamanto ka lazimci alqur'ani kenan, ya zamanto kuma shine tabi'unka, shine siffarka. Sannan kuma da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunna ta zo ne domin ta yi ayyuka masu dama. Sunna tana zauwa domin ta kawo wani sabon hukunci wanda alkur'ani bai zo da shi ba. Sunna tana zauwa domin ta ƙarrara wani hukunci wanda dama alkur'ani ya gaye sa. Sunna tana zauwa domin ta bayyana wani hukunci wanda alkur'ani ya kashi mujmal. Yayin da sunna za ta zo, idan muka ce sunna muna nuhi ne da hadisai ingantattu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka ce hadisi, to da wanda bai inganta da wanda ya inganta duk ya cike ciki. Amma idan ka ce sunna, to sai ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunna tana kawo wani sabon hukunci kamar zakatul fitr. Zakatul fitr mun sa ana hidda ta ko lokacin da mutum ya kare azumi zai fidda zakar kono. Wannan zakar kono babu ta a cikin alkur'ani gabaki ɗaya. Me ya zo ya ita? Sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a cikin littattafan fiqh zaka gani an ce zakatul fitr farada ha rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun da sunna take yi kenan, abu na farko. Abu na biyu, za ta karrara abun da dama alqur'ani ya ambace shi. Wasu hukumce hukumce wanda alqur'ani ya ambata, sunna za ta karrara su sannan kuma ta ƙara. Kamar mi? Kamar mazinaci. Alqur'ani ya ambaci cewa azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mutu wanda ya zina in bai da aure za a bashi bulala guda 100, haka ita ma mace. Sai sunna ta zakatacce azzaniyatu wazzani ita ma fajliduhum mi'atu jalda wa tagribu amin. Idan mutum yayi zina za a yi mishi bulala 100 sannan a sa shi gidan kusa shekara guda. Wannan abun da sunna ta ƙara kenan. Kaga ta yi ƙari akan abun da alƙur'ani ya zo da shi, ta ƙarrara shi kuma ta ƙara. Wannan shine kuma aiki na biyu wanda sunna take zawwa ta yi. Sunna tana zawwa aiki na uku domin ta bayyanar da abun da alƙur'ani ya kashi mujmal, abun da alƙur'ani ya kashi tare da juna. Allah ya ce aqimus salata wa atuz zakat. Aqimu as-salata, kaga fi'il amr ne, kuma al'amar mun sai ya dullu alal wujub. Da an ce al'amar ikaza yana nuna wajibi ne wannan abun ka tashi ka yi shi. Matukar ba wata karina ta zo ba ta fidda shi daga alwujub ta kashi alistihbab ko kuma ta kashi alan nadab. Kaga sunna ta ce alqur'ani ya ce ayi sallah. To wannan sallah ba inda cikin Qur'ani aka ce ga lokacin da za azhar, ga lokacin da za al'asar, ga lokacin da za a magariba, ga lokacin da za a isha'i, ga lokacin da za a asuba da sauransu. A Sunna ce ta zo ta bayyana ga lokatukan da za a yin su, sai dai Alƙur'ani mujmal ya ambaci, ya gayi wasu lokatuka wanda ake sallah cikin su. Aqimus salata liduluki shamsi ila gasaqil layli wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda. Kaga ana an ga cewa ana sallah lokacin da rana ta karkata daga tsakiya da kuma cikin dare, ba ambaci lokacin azhar da la'asar ba. Haka ba ambaci waɗansu salloli ba, aka ce ga raka'o'in da ake yi. Allah yake cewa alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ko ja'ilul mala'ikati rusulan uli ajnahatun masna wa thulatha wa ruba. Wannan bai nuna fa sallah ce ake nufi, ana nufin mala'iku ne. Ja'ilul mala'ikati rusulan uli ajnihatun masna, akwai masu fiffike biyu, wasu lasa wa ruba, akwai masu fiffike uku da huɗu, kamar yadda ‘yan ƙur'aniyun suka ɗauka da cewa wai wannan aya ita ce take nuna cewa akwai sallah mai raka'a biyu, akwai sallah mai raka'a uku, akwai sallah mai raka'a huɗu. Wannan ba haka ne ba. Ta kai alhamdulillah fatir samawati wal ardi ja'alal mala'ikati rusulan uli, da wa ake? Da mala'iku, ajniha fukafukai, masna wasu las waruba. Wannan abun da aya take nuhi ba daga sallah ake nufi ba, da mala'iku ake nufi. Wa ya ambaci raka'a biyu ake asuba, magariba raka'a uku, isha'i asuba azhar raka'a huɗu huɗu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sunna, a cikin hadisansa. To kaga sunna kenan za ta zo ta yi bayanin yadda ake yin kaifiya ta ibada. Can an ce a tsaye da sallah, nan kuma sunna ta ce mana ga yadda ake yin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya fara sallah ga yadda yake yi. Can an ce ayi zakka, nan kuma manzo Allah ya bayyana mana me ake fidda zakka, ya ake a fidda zakka, menene da mi da menene in sun kai zakka za a fidda. Kaga wannan shine aikin da sunna take yi. To shine nan Allah yake cewa wa ma unzila ilaina, da abun da aka sabkan muna shine Alqur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma unzila ila Ibrahima, da abun da aka sabkan mu Annabi Ibrahim. Allah cikin suratul A'la yake cewa sufi Ibrahima wa Musa. Annabi Ibrahim an sabka mishi as-suf, wasu takardu wanda kansu ne yake bauta ma Allah, kuma da su yake kiran mutane zuwa ga tauhidi na bauta ma Allah. Wa Isma'ila, da Annabi Isma'il, me aka sabkan mishi ba mu sani ba, amma Allah ya nuna cewa an sabkan mishi da wani abu wanda yake na littafi. Wa Ishaq, da Annabi Ishaq, mu yi imani da abun da aka sabkan mishi. Wa Yaqub, sannan mu yi imani da abun da aka sabkan mu Annabi Yaqub. Wal asbat, da kuma jikokin Annabi Ibrahim, su ne ɗiyan Annabi Yaqub. Akwai Annabi Yusuf a cikinsu da kuma Annabi Bilyamin kanansa da kuma sauran ‘'yan uwansa guda 12. Wa ma utiya Musa wa Isa, da abun da aka ba Annabi Musa na Attaura da abun da aka ba Annabi Isa na Injila. Wannan abubuwa guda huɗu su ne aka ambata a cikin Alkur'ani wanda aka ba annabawa. Aka ce ta biyar, Sofi Ibrahima, sannan Annabi Musa Attaura, Annabi Isa Injila, wa ataina Dawuda Zabura, sai Alqur'ani Allah ya sabka ma shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne littattafai guda biyar wanda aka ambata a cikin Alqur'ani, bancin su babu na shidda, ya akwai kuma sai a kawo. Amma kuma kowane annabi za mu yi imani da cewa Allah ya saukan mishi wani abu wanda yake na littafi na. Wasu kuma annabawa musamman na Bani Isra'il sun zo domin su jaddada abin da ke cikin Attaura. Kaga su ma kamar dai an ba su wannan abun ne nami na Attaura. Sannan Allah madaukin sarki yake cewa wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da kuma abin da aka ba annabawa daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu rabawa tsakanin annabawa, ba mu cewa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, yadda Yahudawa suke yi da yadda Kiristoci suke yi. Su yi imani da Annabi Musa, ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Kiristoci su yi imani da Annabi Isa, ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma mu musulmai mu yi imani da Annabi Musa, mu yi in dai aljanna wanda suka yi imani da Annabi Musa za su shiga ta, kaga mu sai mun shiga. In dai aljanna wanda suka yi imani da Annabi Isa za su shiga, mu ma sai mun shiga. In kuma aljanna wanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadai za su shiga, kaga mu kadai ne za mu shiga, ba da Yahuda ba da Kiristoci ba. Allah yake cewa ba mu raba tsakanin annabawa. Wannan shine imani na gaskiya. Imanin mutum ba zai kasance cikakke ba sai ya yi imani da Allah, ya yi imani da duk littattafai wanda Allah ya sabko, ya yi imani da duk gabaki ɗayan manzannin Allah gabaki ɗayansu. La nufarriqu baina ahadin minhum. Allah ya ce wa nahnu lahu muslimun, kuma ku ce kun miƙa wuya da Allah. Abin bautar ku shine Allah. Duk wanda ya miƙa wuya da wani abu to ya kaɗe duniya kuma zai kaɗe lahira. Allah shi kaɗai ya kamata mutum ya miƙa wuya gare shi. Allah ya ce wa tawakkal alal hayyil ladhi la yamutu.
In za ka dogaro, ka yi dogaro da wanda bai mutuwa. Amma duk abun da ka kama, in annabi ne, in mala'ika ne, in aljani ne, ko wani shugaba ka kama, to za a zorar da zai barka, za a zorar da za ka rasa shi. Amma Allah to huwal hayyul ladhi la yamut. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce fa in amanu.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Allah ya ce fa in amanu, yayin da Yahuda da Kiristoci suka yi imani bi misli ma amantum bihi, da irin abun da kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, to sun shirya. Wa in tawallaw, idan suka juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, to lalle su suna a wani yanki ne, ku kuma kuna a wani yanki. Fa sayakfikahumullah, sannan Allah zai tsare ka makircin su, wa huwa sami'u, Allah shine mai ji, al-alim, wanda yake masanin komi da komi. Aga Allah madaukakin sarki a wannan aya yana ambata ma mu'mine cewa da dai Yahudawa da dai Kiristoci su yi imani da abun da kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, da sun shirya, da su yi imani da Allah, su yi imani da duk manzannin Allah, su Yahuda, Kiristoci su yi imani da Allah, su yi imani da duk manzannin Allah, to faqad ihtadaw, to da sun shirya. Amma yayin da ba su yi imani da abun da kuka yi imani da shi ba, to miye mafhumul muhalafa kenan? Ba shiryayuna ba. Su da suke cewa wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, wai a kasance Yahuda ko Kiristoci za a shirya. Allah ya ce a imanin su da abun da kuka yi imani da shi ku mu'minai, ku musulmai, to shine shiryar su. Ashe rashin imanin su da abun da kuke imani da shi, wannan bata ce su gare su. Allah ya ce fa in tawallau, idan suka juya baya a karin bari yin imani, akan bari yin imani da abun da kuka yi imani da shi ku mu'minai, na imani da duk manzannin Allah, na imani cikakke ga Allah madaukakin sarki, fa inna ma hum fi shiqaq, to lalle suna cikin abun da ake ce ma ashiqaq, al-iktilaf ash-shadid, suna cikin saɓani mai girma. Masu imani da Allah suna a ɓangare guda, mu kenan, Allah ya sa mu a ciki. Maras imani da Allah da mala'ikun Allah da manzannin Allah suna a ɓangare guda, su ne Yahudawan da ba su yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da Kiristocin da ba su yi imani da shi ba, su ma suna ɓangare guda, Allah ya sa ba mu a ciki. Allah ya ce fa inna ma hum fi shiqaq fasa yakfikahumullah, Allah zai kare ka sharrin su kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan aya tana daidai da ‘yar uwarta a cikin suratul Ma'ida. Allah yake cewa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tafa'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai kare ka daga mutane. Tunda aka sabkar da wannan aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya ga masu tsaron shi cewa ku tafi, kowa ya ta gida ya huta, Allah ya tsare ni daga sharrin duk wanda yake sai ya mini sharri. Sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa fasa yaka fikahumullah, Allah zai kare ka sharrin su. Yahudawa sun so su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ka kasa samun nasara, Allah bai ba su iko ba. Kiristoci sun so su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma Allah bai ba su iko ba. Za mu karanci wannan kisoshi a cikin suratul Ali Imran insha Allah. Mushrikai na Makka sun so su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma Allah bai ba su dama ba. Saboda mi? Allah ce fasa yakfikahumullah, Allah zai kare ka sharrin su. Imam Al-Qurtubi Abu Abdullah a cikin tafsirin sa yake cewa wannan daidai gaba ta fasa yakfikahumullah, daidai wannan gaba ne jinin Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya fada lokacin da aka kashe shi. Sayyidina Usman yana ɗaya daga cikin halifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzo Allah yake cewa ku yi koyi da su, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin al-mahdiyyin. Daga cikin su akwai Abubakar Siddiq, Abdullahi ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu, Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, da kuma Usman bin Affan, da kuma Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum. To wannan Sayyidina Usman shine mutum na biyu wanda aka kashe bayan Sayyidina Umar cikin halifofi. An kashe shi, aka dira gidansa aka kashe shi. Wanda kuma suka yi wannan aika-aikan suna ga cewa wai sun yi ne da sunan musulunci. Musulunci bai ba da dama ba ta a zubar da jinin kowa da kowa.
Musulunci daga cikin abubuwa guda biyar da ya zo ya kare ma ɗan adam akwai jininsa. Musulunci ya hana a zub da jinin mutum. Amma Sayyidina Usman yana cewa ku bani ruwa, suka hana masa ruwa, suka kashe shi. Wanda kuma ya sayi rijiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm, duk abun da ya sai ya shiga aljanna, ba abun da yake cutar da shi. Amma suka ce ya kafurta, suka aza cewa lalle kam za a kashe shi. Wannan suna ake ce ma al-khawarij. Allah ya kare mu daga sharrin su. Wannan fa suka dira cikin gida, yana ɗauke da azumi ga bakinsa, suka kashe shi. Jinin shi ya fada daidai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa alƙawalin ta za a kashe ka kuma jininka zai fada daidai wannan aya, fasa yaka fika humullah, Allah zai isa maka sharrin su, Allah zai saka maka abun da suka yi. Wannan lacizon ya rasu, Sayyidina Usman, Allah ya gafarta masa. To Allah yake cewa wa huwa sami'u, Allah mai ji na duk wani abu wanda Yahuda suke na makirci, duk wani abu wanda Kiristoci suke na makirci ko mushrikai, Allah yana jin duk abun da suke aikatawa. Allah yana sama ta bakwai, sama al'arshensa, kuma yake cewa laqad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. A cikin daki aka yaka Allah ya ce shi da ke sama ta bakwai ya jiya. Aisha radiyallahu anha take cewa lalle tsarki ya tabbatar Allah, ina bakin kowa amma ban ji abin da ma ake gayi ba. Allah ya ce shi ya jiya, yana sama ta bakwai. Allah ya ce wa huwa sami'u al-alim, kuma Allah masani ne da duk abin da mutum yake aikatawa. In a bayyana kai ya aiki, Allah ya sani. In a ɓoye kai aiki, Allah ya sani. In ka ɓoye kayi, ya sani. In ka hito hili kayi, ya sani. Kaga babu wata ɓuya wadda za ka yi in kana son ka tsira duniya da lahira. Dan ka zamanto ciki wanda Allah yake zargin cewa a yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna minallahi wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Suna ɓoye ma mutane amma ba su ɓoye ma Allah, suna jin kumyan mutane amma ba su jin kumyan Allah. To da kasance cikin haka. Allah ya ce sibgatullah.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Allah madaukakin sarki ya ce sibgatullah, wannan shine rini na Allah. Wa man ahsanu minallahi sibga, wane ne yafi Allah iya rini? Wa nahnu lahu abidun, sannan mu kuma ga Allah masu bauta na gare sa. Allah ya ce sibgatullah, wannan kalma ta sibga abinda ake nufi shine rini. A rina tufa yana daga fari ya koma baki ko ya koma ja ko ya koma masara. To menene ake nufi da wannan kalma? Malaman tafsiri sun kai sun kawo game da ɗauka wannan fassara ta sibgatullah, ni ake nuhi da haƙiƙanin wannan kalma? Wasu sun tafi akan cewa addini shine ake nuhi, ai ilzamu dinillah, ku lazamci addinin Allah. Wasu kuma suka tafi akan cewa musulunci ake nuhi, ilzamu addinin Islam, ku lazamci addinin musulunci. Wasu kuma malaman tafsiri sun tafi da cewa sibgatallah abunda ake nuhi da wannan kalma duk ba haka nan ne ba. Ana nuhin lokacin da mutum zai shiga cikin musulunci ya kasance yayi wanka na tsarki domin shiga cikin musulunci yayin da shike kafuri. A Kiristoci da Yahudawa, lokacin da mutum ya shiga a cikin addinin Kiristanci ko kuma ya shiga cikin addinin Yahudanci, to za a mishi wanka ne na shiga tsarki, sai a wanke shi, an ce yanzu ya fita da duk wata dauɗa, ya kasance tataccen mutum. Shi ma Yahuda haka suke yi. Addinin musulunci addini ne mai tsarki, shi ma sai ya tabbatar da lokacin da mutum zai yi shiga musulunci bayan yana kafuri, zai yi wanka ne na shiga musulunci. Shi yasa Imam al-Qurtubi yake cewa yayin da aya ta ɗauki wannan matsayin na cewa sibgatullah abin da ake nufi shine shigan musuluncin mutum yayi wanka, to wanka kenan ya zamanto wajibi da duk wanda zai shiga musulunci. Imam Nasir Sa'di a cikin tafsirin sa yake cewa abun da ake nuhi da wannan kalma ta sibgatullah rini ne na Allah. Yace ilzamu sibgatullah, abun da ake nuhi mu musulmai, mu muminai wanda muka ba da gaskiya da Allah, muka ba da gaskiya ga annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to mu lazamci addinin Allah, mu riƙe addinin Allah kankan, gan mu yi sake da addinin Allah. Yake cewa wa qumu bihi qiyaman tamman, Ku musulmai ku riƙe addini, ku riƙe shi riko wanda yake na musamman, bi jami'i amalihi az-zahiratu wal batina, da duk wasu ayyuka wanda suke na bayyane kuma wanda suke yi wanda ake a ɓoye, duk ka riƙa wannan addini da kyawu, ka riƙe a musulunci da kyawu, gakka yi sako-sako da shi kuma gakka sake shi. Ya ayyuhal ladina amanu khulu fis silmi kafa, ka shiga cikin musulunci gabaki ɗayanka, dakka yi ƙafa waje ƙafa ciki, a'a, ka shiga duk gabaki ɗaya. Nasiru Sa'idi yake cewa wa jami'i aqaidi fi jami'il awqati, a kowane lokaci kake, kowane hali ka samu kanka, ka yi riko da naka addini na musulunci. Yadda kowa yake riko da wani abu wanda ya yarda da shi, to kai ma musulmi ka yi riko da abun da ka yarda da shi, hatta ya kuna lakum sibga, sai wannan addini ya kasance muku rini a jikinka, da an ganka an ga musulmi na gari. Wa sifa min sifatikum, kuma ya kasance siffa daga cikin siffofin ku shi addini. Fa iza kana sifatun min sifatikum awjaba zalika lakum linqiyadu li awamirihi ta'an wa ikhtiyaran wa mahabbatan. Yayin da addini ya kasance maka rini a jikinka, komi naka ya koma na addini, to da an ganka ana ganewa, duk wasu ayyuka na da'a kana yin su, duk wasu ayyuka na saba ma Allah kana kauce musu. Mala ya ce wasara dinan tayyibatan lakum bi manzilati sibghatu tamati lis-sawbi allazi sara lahu sifa fa hasalat lakum as-sa'adatu ad-dunyawiyya wa ukhrawiyya. Tai haka zaka samu tsira duniya kuma ka samu tsira lahira. Malam sai ya kawo mana misali da cewa wanda a ya lazimci addinin musulunci, wanda addinin musulunci ya rina gare shi, ya kasance mutum nagari, mai gaskiya, mai amana, mai makarimul akhlaq, mai yi ma Allah bauta bauta da gaskiya, mai yin duk abun da aka ce yayi, mai barin duk abun da aka hana shi, mai haƙuri, mai juriya, mai ƙarhi wajen bauta Allah, mai kyautata ma mutane a cikin faɗarsa da cikin ayyukansa. Wannan mutumin bai daidai da wanda ya kasance lalatacce, da wanda addini bai rinu ba ga jikin shi, da wanda yake maƙaryaci na, da wanda yake mazinaci, da wanda yake yana saba ma Allah, bai bin dokokin Allah. To kaga wannan ba za su kasance daidai da daidai ba. Allah ya ce qul hal yastawi al-a'ma wal basir aw zulmat aw nur, wai shin da haske da duhu suna kasancewa ɗai? Mai gani da wanda bai gani suna kasancewa ɗai? Ba za su kasance ba. To duk wanda ya kama addinin Allah da gaske, to ana son da an ganka ka bambanta da wanda bai kama addini ba da gaske. Wa yake gane haka? Mutane na gari suke ganewa, kuma Allah ya san da cewa lalle kai ka kama addini na gari. Amma kana abubuwan da ba su kamata ba kuma ka ce kana riƙe da addini, wannan Imamu Sidi yake cewa zancen banza na. Allah yake cewa wa man ahsanu minallahi sibga, wai wane ne yafi Allah iya rina mutum? Allah ya tarbiyantar da kai, ya baka kulawa, ka zamanto mutum nagari, da kuma wanda za a rina shi ya kasance mutum na banza. To kaga ba za a yi daidai ba. Wanda ya tarbiyantar da kai shine wa? Shine Allah. Shi sa aka cewa ar-rabbu, ya ce rabbani rabbi fa ahsanu ta'dibi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya tarbiyantar da ni kuma ya bani tarbiya ta gari a duk lokacin da nake, a duk inda nake. To ka haka ake son mutum ya kasance mutum nagari. A mutum zai kasance irin haka ne lokacin da ya kasance duk wasu abubuwa da suke na fara'id na dole ne yana cika su. Duk wani abu da aka ce shi yana yi, abun da aka ce ya bari yana yi. Bayan ya ƙare sai kuma yana yin nafilfilu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ya ce Allah yake cewa a cikin hadisul qudsi, mutum ba zai yi kusa da ni ba da nafilfili sai na so shi. Kenan yayin da kake nafilfili ko na sallah ko na sadaka ko na zakka ko na azumi ko na aikin da'a na karatun Qur'ani, to Allah zai so ka. Yayin da Allah ya so ka, zai kasance maka jin wanda kake ji da shi. Ba za ka so ka ji wani abu ba wanda Allah bai so ka ji ba. Duk abin da ka sa Allah ya haramta a ji, to ba za ka so ka ji shi ba. Ba za ka so ka ga abun da Allah bai gani ba. Duk abun da Allah bai so ka gani ba, to ba za ka gan shi ba. Ba za ka so ka taka da ƙafarka ba ka tafi zuwa inda Allah ya hana. Ba za ka yi amfani da hannunka ba domin ka taɓa abin da yake haramun. To kaga wannan sibga kenan. Addinin Allah ya samu ka a cikin lazimta, ya lazimce ka, ka kasance ka zamanto bawan Allah nagari. Allah ya ce wa nahnu lahu, kuma sai su ce mu ga Allah ne abidun, muna bauta masa. Malam Sidi yake cewa an kawo wannan kalma ne ta abidun, ta fa'ilun, ai mun lazimci wannan da'a da Allah in dai har muna raye.
Matuƙar muna raye to kullum muna lazimta ne ta bauta Allah. Allah ya ce wa nahnu lahu abidun. Qul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu, atuhajjuna na, shin za ku yi jayayya da mu billahi game da lamarin Allah, ku ce ku ne na Allah? Suka ce wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abana'ullahi wa ahibba'u, wai su ne ɗiyan Allah kuma su ne wanda Allah yake so, wanda ba su ba ba nashi ne ba. To ta ya za a yi ku yi jayayya da mu kuma wa huwa rabbuna wa rabbukum, Allah shine ubangijin mu kuma Allah shine ubangijin ku, walana a'maluna, mu muna da ayyukan da aka ce mu yi, mu yi su, wala kuma amalukum, kuma kuna da ayyukan da aka ce ku yi amma kun kasa yin su, wa nahnu lahu mukhlisun, kuma mu muna tsarkake ibada da Allah, ku kuma ba haka ba. To ta ya za a yi a samu rigima game da ku da cewa Allah naku naku kaɗai ba da mu ba? Har ma ana mamaki ta ya za a yi haka? Kai da baka bauta ma Allah kuma ka ce Allah naka na, kai da kake abun da kaga dama kuma ka ce Allah naka na, kai da ka kafurce kake kawo wani abin bauta wanda ba Allah ba, kai imani da wasu littattafai wanda ba da Alƙur'ani ciki ba, to kaga ba za ka ce Allah naka na ba kai kadai. Allah ce ka gaya musu missa suke irin wannan rigingimu wanda ba su da hujja cikin su, cewa za ku yi rigima game da mu game da Allah cewa naku na, kuma Allah mun san da cewa huwa rabbuna wa rabbukum, shine ubangijin mu kuma shine ubangijin ku, wala na a'maluna, muna da ayyukan mu wanda aka ce mu yi na bin Allah shi kadai da bauta mai shi kadai da imani da duk manzanni, wala kuma amalukum, kuma kuna da ayyukan da aka ce ku yi amma sai ku kiya, wa nahnu lahu mukhlisun, kuma mu muna ikhlasi game da ibada da Allah. Al-ikhlas shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi Jibril, aka ce ma mal ihsan, manzo Allah ya ce anta abudullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah, idan baka ganin sa to shi yana ganin ka. Wannan shine ikhlasi. Haka ake son aikin mutum ya kasance. Duk wani aiki da zaka yi ka sa ran cewa ina aiki ne kamar Allah yana gani na. Lokacin da kake aiki kamar Allah yana ganin ka, to lokacin nan zaka yi aiki da kyawo, sannan kuma zaka tsarkake bauta ga Allah. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin. Ba umarce mu ba gabaki ɗaya sai dai mu yi imani da Allah, kuma muna tace ibada ga Allah, muna tace ibada da Allah, shi kadai za mu bauta ma, sannan kuma shi kadai za mu miƙa ma wuya, shi kadai za mu renar abun da zai gaya muna. Allah ya ce amta quluna.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق واليعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ya ce am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara qul a antum a'lamu am Allah wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah ya ce am taquluna, ko kuma kuna cewa, ai ma kuna cewa ku Yahuda da Kiristoci, inna Ibrahima, wai sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa Isma'ila da Isma'il dan ɗansa, wa Ishaqa haka Annabi Ishaq dan ɗansa, wa Yaqub da annabi Yaqub jikansa, wal asbat da kuma ɗiyan annabi Yaqub, kanu hudan aw nasara, wai sun yi yahudanci ne Kiristoci suka ce su kuma su yi kiristanci. Kul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu, a antum a'lamu amillah, wai ku ne kuka sani ko kuma Allah ne ya sani? Ku ne kuka san su yi yahudanci da kiristoci ko kuma Allah zai ba ku labarin abun da suka yi? Kuma Allah ya ce wa man azlamu, ai ba wanda yafi kowa zalunci, mimman katama shahadatan indahu min Allah, daga wanda ya ɓoye shaida wadda Allah ya ce ya gai, Shaida cewa Annabi Ibrahim da sauran zuri'arsa ba su yi Yahudanci ba, sannan ba su yi Kiristanci ba. Ɓoye wannan shaida baya an san da cewa ga abun da suka yi, wannan babban zalunci na. Wamallahu bi gafilin, sannan Allah ba maras sani ne ba, amma ta'amaluna, ga abin da ku kake aikata, ku Yahuda ko kuma ku ko Kiristoci. Kaga wannan am a nan tana da alaka da cewa bal. Allah yana cewa bal taquluna, kuna cewa ku Yahudawa, inna Ibrahima, sayyidina Ibrahim, wa Isma'ila, da Isma'il dan ɗansa, wa Ishaq wa Yaqub, da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, wal asbat, da kuma jikokinsa, kanu hudan aw nasara, wai sun yi Yahudanci? Kiristoci suka ce a Kiristanci ne suka yi. To kaga Allah sai ya kore ya ce qul a antum a'lamu amillah, tambaya ce, wai shin ku ne kuka san abun da suka yi ko Allah? Wane ne ya san abin da Annabi Ibrahim ya yi da sauran zuri'arsa? Allah. To kenan shi ya kamata ya ba da labarin abun da suka yi. Shi satun ɗazu Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim bai yi kiristanci ba, kun bai yahudanci ba. Allah ya ce wa man azlamu, ba wanda ya fi kowa zalunci. Abun da aka ce ma zalunci shine ka ɗauki wani abu ka sa shi inda bai kamata ba. Hikima shine ka ɗauki wani abu ka sa shi inda ya kamata. To ba wanda ya fi kowa zalunci daga cikin mutane mimman katama shahadatan indahu min Allah. Yana da wannan shaida ta gane cewa ga abun da Annabi Ibrahim ya yi da sauran zuri'arsa, sai ya ɓoye ya ce ga abun da ya yi. To Allah ya ce wa mallahu, sane dai shi Allah bi gafilin, Allah ba mara sani ne ba, bi ma ta'amaluna, ga abun da ku Yahudawa da Kiristoci kuke aikatawa. Ashe duk abin da ba Yahuda yake aikatawa, da abun da Kiristoci suke aikatawa, da abun da kowa ma yake aikatawa, Allah ya sani. Kuma Allah zai saka kama kowa abun da yake aikatawa. Wa may ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa may ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk abun da kai, ko na alheri ko na shari, zaka gani. Allah sai ya cike da cewa tilka ummatun qad khalat, lalle wannan al'umma ta gabata, ta wuce, ta tafi, laha ma kasabat, abunda ta aikata nata ne, za a saka mata abunda ta yi, walakum ma kasabtum, kuma za a saka muku abunda kuka yi, wala tusaluna amma kanu ya'maluna, sannan ba za a tambaye ku ba abunda suke aikatawa. Malamai sun kai sun kawo, musamman Ibn Ashur, wajen zaƙulo hikimomi na cewa an ruhe wancan shahi da cewa tilka ummatun qad khalat, ko wannan ma an rufe shi da cewa tilka ummatun qad khalat. Menene hikima haka? Yayin da aka karrara wani abu, ko da Hausa ne aka ce wani bari bari, muna gane cewa ana sa ka san wannan abun ba ƙarami ne ba. Allah yana kawo mana waɗannan kissoshi ne na Yahuda da Kiristoci da sauran mutane don mu gane, ya kasance muna abin lura, saboda don mu aikata abun da suka yi ya la'ance su. Ai mun san da ta Allah ya la'ance Yahuda karanta haka, Kiristoci su ma haka. To kaga mu wanda muka yi imani da Allah, muka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da mu kauce ma wannan inuwa, mun san da suka aikata nasu ne, su za a sakan kama. In daidai suka yi, in kuskure suka yi, su ne za a sakan kama. Sannan kuma lakum ma ka sabu muku shi, Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya sa wala tusaluna amma kanu ya'malun, kuma abin da suka kasance suna aikatawa.
من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah yake cewa sai sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Suna bibin Ka'aba me ya Allah ya ce gabas, yamma, kudu, can ne ake dubi. Sannan Allah ya ce ya hadi mai ya sha'u, Allah shi yake shiryar da wanda ya so ila siratin mustaqim, zuwa ga hayya madaidaitaciya. Kaga Ibn Abbas yake cewa sababin sabkan wannan aya, Allah har ya ambata muna cewa kan dan ma abu ya faru har Allah ya ce za fa su ce. Kaga Sa'idi a cikin tafsirin Tafsirar Karimur Rahman yake cewa inda ashe dai Qur'ani ba gaskiya ne ba, an ce za ka faɗa kuma kaki baka faɗa ba dan ka ƙaryata Alƙur'ani ko, to sai kuma suka faɗa. An ce wawaye za su ce, ai ya kamata su ce mu ba wawaye ne ba, ba za mu ce ba. To Alƙur'ani dai yana gaskiya, Allah ya ce za su ce kuma sai suka faɗa, kuma aka ce in ma sun faɗa ga amsa. Allah ya ce gulbatin Rum fi adnal ard wa hum min ba'di galbihim sayaglibun. Allah ya ce an ci Rum da yaƙi can wuri wanda yake ƙasa a cikin ƙasa, sai aka ce wa hum min ba'di galbihim sayaglibun, bayan an kasa su, su ma za su kasa. Kaga ya kamata a ce sun gane cewa fa in suka fita yaƙin nan nabi za a kasa su, domin ƙaryata Alƙur'ani sai su yi zaman su ce ba mu zuwa. Ai Alƙur'ani ya ce sai an kasa mu ko, to za mu yi zaman ba za mu tai ba kenan, Alƙur'ani ƙarya ne. Kaga sai suka kasa ba za su tai ba, kuma suka tai kuma aka kasa su. Wannan shi yake nuna cewa Alƙur'ani ashe daga wurin Allah ne. Allah yake cewa walau kana min inda gairin lahi lawajadu fi ikhtilafan kasira. Da Alƙur'ani ya zo ne da wurin wanda ba Allah ba, da an samu saɓani mai ɗan kare yawa. Da kana ganin an ce gulbatin Rum an ci su da yaƙi kuma su ma za su ci yaƙi, ai da kaga an samu matsaloli ko. Amma dai yana daga wurin Allah yake, babu wani saɓani a cikin Alƙur'ani, kuma yana gaskata junan shi. Wannan harafi na sa shine malaman nahawu suke ce ma harafi ne wanda in ya zo fi'il mudari yake gabansa. Fi'il mudari kun mun san abun da ake cikin shi da wanda zai zo shine yake tabbatar suwa. Yana nuna al-istiqbal, abun da zai zo gaba, bai zo ba aka ce amma zai zo. Wannan harafi shine yake sa ya ƙulu, da sannu za su faɗa. Suwa? Sai aka ce as-sufaha, wawaye daga cikin mutane. Kaga kuma sai su da suka faɗa suka ce ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Ni ya juyar da waɗannan mutanen akan alƙiblar da suke kallo suna sallah ta asali, alƙibla ta Baitul Maqdis, suna kallon ta suna sallah, sai kuma suka dawo suna dibin Ka'aba. Menene ya fuskantar da su a Ka'aba suka baro wannan ɓangaren? Kan dan su faɗa, an ce dama za su faɗa, kenan ka shirya. Duk wani abu wanda ka san da zai iya faruwa, to za ka yi mai shiri na musamman ko domin ka tarbe shi. In abu zai zo ma kwatsam, to wannan abun ne ke da wuya ka tarbe shi in ba kai ma kana da shiri na musamman ba. Amma duk wani abu da kake da shiri, to za ka tarbe shi tarbo na musamman. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma annabi, kul, ka ce musu. Kaga har an ba shi amsa abunda zai faɗa ko ma sun ce, kuma sai da suka ce lillahi al-mashriq wal maghrib, Allah gabas da yamma duka nashi na. Kenan shi yake ga dama ya ce ku dibi gabas, ko ya ce ku dibi kudu, ko ku dibi arewa, ko ku dibi sama ko ƙasa. Duk inda aka ce ka duba, kai dai bi ne ɗaya za a yi ka duba. In wawaye sun ce misa aka sako can aka koma nan, Ce musu Allah ne ya samu, kuma umarninsa muke bi ba umarninku ba. Allah ke cewa ya hadi mai ya sha'u. Sannan kuma ambatan al-mashriq wal maghrib, ina na mashriq? Inda rana take fitowa, inda rana kuma take faɗuwa, al-mashriq wal maghrib. Me yasa ba ambaci kudu da arewa ba? Malamai suka ce saboda Allah a gaba zai ambata mana cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib. A wannan al-mashriq wal maghrib nan ne rana take fitowa da kuma inda take faɗuwa, al-maghrib. Kuma annabi Zulkarnain ko bawa Allah Zulkarnain duka ya zo waɗannan wuraren, inda rana take fitowa da kuma inda rana take faɗuwa. Za mu zo a wannan kissa saboda abubuwa na hikima da ke cikin al-mashriq wal maghrib, inda rana take fitowa da inda take faɗuwa, inda wata yake takowa, inda kuma yake faɗuwa. Wannan ba ƙananan hikimomi ne ba ke cike da wannan abun. Kuma yayin da mutum zai yi tahiya sararin samaniya, al-mashriq da al-maghrib, wannan zai ba shi sauƙin tafiya game da ya yayi nan ko kuma yayi nan, saboda abubuwan da suke cikin sama na hanyoyin da yake sama. Allah ya ce was sama'i zatil buruj, sama tana da hanyoyi na musamman, duk za mu kai da haka. Allah ya ce ya hadi mai yasha'u, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Kaga ashe in ka samu shiriya ba kai ne ka so ba, Allah ne ya ga dama. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasuwa, manzo Allah ya ce ka ce la ilaha illallah. Wannan kalma in ka gaye ta to zai iya yin abun da za ne Allah ya saka aljanna. Ka ko sai da ya mutu bai ga wannan kalma ba. Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta. Kaga ashe shiriya idan kana sama gare ta to wannan kyauta ce wadda Allah ya maka, kyauta ce wadda Allah ya maka, sai ka yi godiya, Allah ya ƙara maka shiriya, Allah ya ƙara mana shiriya. Dan ka ce mu dan muna zuwa tafsiri ko muna zuwa makaranta na ya samu ka bambanta da wasu, a'a, Allah na ya zaɓe ka daga cikin fada ku ya sa kai ne mai zuwa tafsiri, mai zuwa makaranta. Allah ya zaɓe ka daga cikin gidanku, ya zaɓe ka ya sa kai ne mai karatu mai kaza. Wannan zaɓi ne na Allah, ba dan ka kowa dubara ba ko hankali ko kuɗi ko ilimi ko wani abu ka, zaɓi ne na Allah. Allah ya zaɓa mu mu kasance mutane nagari. Ya hadi mai ya sha, Allah shi yake shirya da wanda ya so ila siratin mustaqim, zuwa ga hayya madaidaiciya. Allah ya shirya da mu hayya madaidaiciya. Allah ya shirya da mu hayya madaidaiciya. Allah ya shirya da mu hayya madaidaiciya. Allah ya gafarta muna, Allah ya gafarta mu iyayenmu, Allah ya samu wannan garin namu albarka, Allah ya ba mu ruwa masu albarka. Damana da muke ga kamar za ta kai, Allah ya kai mana ita lahiya. Wannan gidan Allah ya sanya musu albarka, Allah ya sanya mu zuri'ar su albarka. Allah ya sa duk wanda suka halarci wannan wurin Allah ya sa mu zuri'ar su albarka. Allah ya sa mu tsira duniya, mu tsira lahira. Allah ya kare mu da dukkan shari. Wanda suke ɗawainiya domin zawwa saurare da kuma ɗoke-ɗoke wanda ake tura a gidan rediyo da sauransu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mu dukiyar su albarka, sannan Allah ya sa mu zuri'ar su albarka. Mu duka Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah duk abin da yake shari ne gare mu Allah ka kauce mu da shi, Allah ka sa mu ƙetare sa. Duk abin da yake alkhairi ne Allah ka haɗa mu cikin sa. Allah ya haɗa mu tarayyar lada, inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana ga baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.